Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Rikita-rikita, amarya ta haihu wata 4 kacal da yin aure a Kano. Wata mai jego mai suna Maryam Bilal da madaurin aurenta Musa Khalil sun gurfana a gaban kotun majistiri mai lamba 62 da ke zaman kanta a ƙaramar hukumar Minjibir na jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Ibrahim, inda ake tuhumarsa da haɗa kai da aikata laifi da kuma cutar da wani mutum da laifin da suka saɓa wa sashi na 97 da kuma na 322 na kundin da fidda shari'ar musulunci na jihar Kano. Wani mutum ne dai mai suna Aminu Ibrahim ya yi ƙararsa a ofishin 'yan sandan Minjibir cewa Musa Khalid ɗin ya aura masa Maryam a halin tana ɗauke da juna biyu, kuma watan ta 4 da kwana 28 ta haihu. Waɗannan sandan mai gabatar da ƙara Sajan Kabir Bashir ya karanta musu ƙunshin tuhumar da ake musu, sai suka musanta. A nan ne mai shari'a Ibrahim Sarki Ibrahim ya ɗaga zaman zuwa rana 24 ga watan da muke ciki da ci gaban sauraron ƙara. Daga nan ne lauyan yake kare su ya roƙi kotu ta bada belin su. Kuma kotu ta amince da roƙon ta bayar da belin su bisa sharaɗin mutane biyu masu kamala su tsaya musu, sannan kuma su bada hotunan su na fasfot guda biyu a kotu, sannan kuma ɗan sandan kotu ya je ya gano gidajensu. In kuma waɗanda aka yi beli suka tserewa shari'a, masu belin su za su ba da 100,000. Rahotanni suna nuna cewa wani mutum ne mai suna Sanusi Bala Alel ya yi wa Maryam wannan cikin,